Yadda muka alkawarta wa juna haɗuwa a cikin wannan masallaci, Masjid Nurul Islam, a kowace safiya. Yau ma gashi Allah ya ƙaddara mana, muna yi masa godiya tare da roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. To, muna cikin Suratu Zumar har yanzu, inda a jiya mun kwana aya ta nawa rama? Aya ta 50 daidai, wanda yau insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 51. Muna ƙara miƙa wa Allah godiyarmu tare da roƙonsa dacewa. Allah ya sa wannan aikin ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikilasi a cikin dukkan niyoyin ayyukanmu, ya taimaka mana da mutaba'a a cikin dukkan ibadunmu, ya kare mu daga dukkan wata zamewa da shaiɗan da shaiɗanu suke haddasawa. Allah ya shiryar da mu da mu da zurriyanmu, mu ƙarƙare akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aza wa duniya, shine kitabu was sunna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Muna cikin wannan bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa mutanen duniya na su maido da hankalinsu jikinsu, su gane arziki Allah ke shimfiɗa shi, kuma sannan shi yake ƙuntata shi. Yakan shimfiɗa shi ga wanda ya so, yakan kuma ƙuntata shi ga wanda ya so. Kuma arziki ba wai alama ce ta Allah ya zaɓe ka shi kenan duniya da lahira kafi kowa ba. Talauci kuma ba wata alama ba ce da take nuna kai fa ba kowa ba ne duniya da lahira. A'a, ba haka ba ne. Wani za ka samu mai dukiyar ne, amma a wajen Allah ba kowan komi ba ne. Wani kuma za ka samu ba ya da komi a duniya, amma a lahira abun Allah shi wani ne. To me yasa ake ba waɗansu arziki, waɗansu kuma a ƙuntata musu arzikin? Allah yana haka ne don ya jarraba mu, ya gwada mu, ya ga imaninmu da Allah. Shi yasa ya ce waɗansu idan suka samu dukiyar sai su riƙa ji a jikinsu ƙwazonsu ne ya ba su, ƙwarewarsu ne a aikin sana'arsu ya sa suka samu, iya kasuwanci ne ya ba su, ko kuma saboda ainihin dama shi mai ilimi ne, takardunsa sun yi kyau, shi yasa aka ba shi babban ofis. Ai wannan dagewar da ya yi karatu mai kyau shi yasa ya samu, shi ofisa ne, dole ma ya yi kuɗi. Babu, ba haka ba ne. Allah yana iya baka su su ki zama, ana iya baka su su ki zama, kana iya samu kaɗan-kaɗan kuma sai su zauna. Wa yake shimfiɗa arziki? Allah ne. Wa yake ƙuntata arziki? Allah ne. Me yasa yayi waɗansu matalauta, waɗansu masu arziki? Fitina. Don ya zama fitina, don ya zama jarrabawa. Amma yawanci mutane ba su gane wannan ba. Sai kaga mutum yana tinƙaho da dukiyar da Allah ya bashi, ko tinƙaho da mulkin da Allah ya bashi, ko tinƙaho da lafiyar da Allah ya bashi, yana ƙuntatawa wanda yake ƙasa da shi. Mutum zai zo yana aiki a ƙarƙashinka, ba kyauta za ka bashi ba fa, zai maka aiki ne ka biya shi, amma kuma sai kai ta zaginsa kana mar wulaƙanci, wai ai yana aiki yake a ƙarƙashinka. To ai ba wani abu kamar ba, shi aiki yake maka, kai kuma ka biya shi.
In kana tinƙahon za ka ba shi kuɗi, to shi kuma ai ya maka aiki. Me ka fi shi da shi? Idan ya ƙi aikin, kai za ka yi shi. To idan da Allah ya yi kowa mai kuɗi, to kowa da sai dai ya yi noman abin da zai ci. Kuma dole in shaddarka ta cika ka yashe da kanka, don nima ina da kuɗi. Zan zo in yashe ma shadda ne? Dole ka tuɓe. To ashe tun da har ka gani Allah ya aje ni a haka, har zan iya zuwa mu yi jinga in yashe ma shadda, to bai kamata ka mun wulaƙanci ba. Bai kamata ka yi wa mutumin da yake maka aiki wulaƙanci ba, don ba ka fi shi da komi ba, don ba kyauta za ka ba shi kuɗin ba, aiki zai ma ka biya shi. Kuma Allah yana iya jarraba ka wata rana shi ɗin ya zama mai kuɗi, kai ka zama babu. A wajen Allah abu ne mai sauƙi. Yanzu idan da za ka duba shekaru 20 da suka wuce, akwai waɗansu wanda da su suke da kuɗi, akwai waɗanda ba su da kuɗi. Yanzu kuma abun ya juyo, wa'yancan ɗin yanzu su suke da kuɗi, waɗancan ɗin babu. Yanzu ba za ka samu irinsu ba. Shekara 20 da suka wuce, wanda da ake jin su ne masu kuɗi, yanzu an samu wasu wanda suka fi su kuɗi. To aikin Allah ne. Don haka mu gane Allah shi ke shimfiɗa arziki a inda yake so, shi yake ƙuntata shi, ba don wani abu ba, don ya jarraba mu. Sannan ka riƙa cewa ai ƙoƙari na ne ya sa kuɗina suka taru, wane yana da almubazzaranci ne, shi ya sa yana ɓata kuɗi, yana kaza. To wannan Ƙaruna ma ya faɗi haka. Mutanen da suka gabace ka sun faɗi irin wannan cewa Allah ke ƙoƙarinsu ne ya ba su, kuma Allah ya hana faɗin haka. Allah kuma bai bar su haka kawai ba, sai da ya gwada su. Ba su ci jarrabawa ba kuma aka hallakar da su, aka dulmuyar da su. Ƙarshe yau tarihinsu ma bai da kyau. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, fa asabahum sayyi'ati ma kasabu. Ƙarshe mugun abun da suka aikata sai ya same su. Wallazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, min ha'ula'i, daga cikin wa'ancan bayin Allah da ba su jingina al'amari ga Allah ba, suke jingina arzikinsu da ƙoƙarinsu, lafiyarsu da dabarunsu, mulkinsu da ƙwazonsu, ba sa jingina cewa Allah ne ya ba mu arzikin nan, Allah ne ya ba mu lafiya, Allah ne ya ba mu mulki, don me? Don mu yi yanda yake so. Ba sa yin haka. Sai su riƙa amfani da arzikin su suka yi wa kansu ai. Suna da ‘yancin da za su yi komi da dukiyarsu. Sai su riƙa amfani da lafiyarsu, ai lafiya ta ce, ina da ‘yancin da zan yi abin da na ga dama da lafiyata. Ai ni ne ke da mulkin garin nan, ina da damar da zan zartar da duk dokar da na ga dama a garin nan. Ko da Allah bai so, ko da hakan haramun ne, dukiyarka ce sai ka yi abin da ka ga dama da ita ko da haramun ne. Lafiyar jikinka ne sai ka aikata abin da ka ga dama ko da Allah ya haramta. Garinka ne kai kake mulki, za ka zartar da dokar da ka ga dama ko da ba ta yi daidai da dokar Allah ba. Wannan fa shine abin da ake hana mutane. To waɗanda suka gabata wanda suka yi irin wannan katobarar, Allah ya ce fa asabahum sayyi'ati ma kasabu wallazina zalamu min haula'i, azzaluman cikin wa'ancan bayin Allah, sai yusibuhum sayyi'ati ma kasabu, da sannu kuma a lahira abin da suka ainihin aikata sakamakon zai same su, wa ma hum bi mu'jizina, kuma ba za su gajiyar ba, za su tsere wa Allah ba. Ba wanda zai tsere. Allah yana lissafe da kowa. Wataƙila za ka tuna cewa kai an daɗe fa ana binne mutane, wani ma yanzu ai an manta shi. Allah bai manta kowa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya cikin masu mantuwa. Allah ya taimake mu. Idan har mun san da haka, ya kamata mu shiga taitayinmu. In ma Allah ya baka arziki, ka gane fa Allah yana da haƙƙi a ciki, ya jarrabe ka ne don ya gani. In ya baka lafiya, ya jarrabe ka ne don ya gani.
In ya baka mulki, ya jarrabe ka ne don ya gani. In ya baka ilimi, ya jarraba ka ne don ya gani. Duk wayannan abubuwa da muka lissafa abubuwa ne da mutane sanadinsu suke sawa su hallaka. Wani sanadin dukiyarsa yake hallaka, wani sanadin mulkinsa yake hallaka, wani sanadin iliminsa yake hallaka, wani lafiya ce take kai masa daidai kawai sai ya burma. Allah ya kare mu. A gaba Allah ya ce:
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam ya'lamu, shin wayannan mutane ba su sani ba, annallaha, Allah, yabsudur rizqa, shi yake shimfiɗa arziki, liman yasha'u, ga wanda ya so, wa yaqdir, kuma shi yake kuntata arzikin bai ba da shi ba ga wanda ya so. Ba a gane haka ba ko? Allah ne yake tambaya. Ya ce ashe su ba su san cewa Allah ne yake shimfiɗa arziki a inda yake son ya shimfiɗa shi, shi yake kuma ƙuntata shi a inda yake son ya ƙuntata shi. Ashe in ka ga baka da arziki, kawai ka yarda da hakan, haka Allah ya so. Shi ya ƙuntata maka arzikinka, bai baka shi da yawa ba, wataƙila ya baka madaidaici, ko ya baka ɗan kaɗan, ko ya baka hikin, ko ma baka da shi sai lafiya kawai da imani. Sai ka gode wa Allah. Hakanan lafiyar, hakanan ilimi, hakanan mulki, Allah ne ke shimfiɗa shi ga wanda ya so, yake kuma kuntata shi ga wanda ya so. Yabsudur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna fi zalika, kuma a cikin wancanenka a ba wannan arziki, wannan a hana shi, la'ayati, wallahi akwai ayoyi, liqaumin yu'minuna, ga masu imani fa. Wani zaka samu shekara 80 yana kasuwanci, har yanzu Allah bai bashi dukiya ba. Ga ɗansa ɗan shekara 35 Allah ya bashi, ko babu? Wani kuma ma a cikin 'ya'yan ma ba za a samu ba sai a jika. Sai ka ga wani jikansa ya zo ya zama mai kuɗi. Haka Allah yake so. Don haka mu riƙa yarda da abin da Allah ya tsara. Kar ka zo ka riƙa jin haushin Allah bai baka ba. Ka riƙa jin ƙornafi a cikin zuciyarka don me baka zama ba. Wataƙila ma inda ka zama ɗin ba alheri ba ne. Yauwa, ka gode wa Allah akan inda ya aje ka. Ka roƙe shi abin da kake ganin kana da buƙata, shi ma ka ce masa in alheri ne, Allah ka bani, in ba alheri ba ne, ka bani ikon daurewa. Wannan kawai shi ne. Domin wani arzikin agun wani sharri ne, wani kuma talauci ne sharri a gunsa, wani mulki a gun wani bala'i ne, wani kuma talakanci ne musiba a gunsa, wani lafiya a gun wani alkhairi ne, wani kuma in baya da lafiya fitina ne. Yanzu nan zaka ji shi gun boka, gun in dai wani ya kamu da rashin lafiya, to tauhidin nan duk bacewa zai yi. Akwai wani fa yana daga cikin ɗalibai wanda ake ce masa ahli sunnati wal jama'a ne, mai ƙoƙari ne. Rashin lafiya ta same shi, irin mai karkatar da bakin nan. Ayi addu'a, ayi ci gaba da addu'o'i, Allah zai kawo sauƙi. Ina a kwana tashi sai gashi da tarnaki.
Eh?
Tarnaki.
Sai ka ce jaki.
Igiya a wuya, igiya a ƙafa, wata hannu.
A ga kallawo.
Ɓawon itace an ɗaura mar, yana yawo da shi.
Mai magani ne.
Eh wai. Yanzu wannan lokacin da yake da lafiya, in ana wa'azi ana faɗin irin wannan, har kabbara yake yi. Kaga shi da an ƙyale shi da lafiyar da ya tsira da tauhidinsa.
Wallahi malam.
Eh, wani shi in cuta ta zo fato a lokacin zai halaka. Wani kuma in lafiyar tamar yawa ne zai halaka. In dai yana jin lafiya zai iya yin komi. Amma kana musulmi, mumini, mai imani, a same ka da ɓawon itace a wuya, wani a hannu, wani a ƙafa, wai kare ka za su yi daga ciwo. Hadisan can na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ina ka yadda su?
Ya ce wannan abun idan da ka mutu da shi a wuyanka fa da ka halaka. Da ya samu wani wuri yana rataye da irin wannan, ya tsinka shi ya yar. Ya ce wallahi da ka mutu da shi a wuyanka ko a jikinka, da ma aflahata abadan. Da ba za ka taɓa cin nasara ba har abada kai da aljanna. To sai gashi ɗalibi da kai ka same ka kuma da itatuwa da ɓawon itace a wuya.
Malam, wannan kuma zare ne to.
Eh, wannan kuma zare. An tattofa an ƙulla. Kuma kar ka ɗauka wani malami ne ya yi tofin da ayoyi da hadisai rabbanoni ingantattu.
Eh.
A'a, kurum kutu kumkum ne ake faɗa sai a tofa.
A karam kallahu.
Domin in ka je ka tar da mai ƙullawar, wata tsohuwa ce bata iya ko fatiha ba. Wani kuma wani dattijon ne haka kawai, ba abin da ya sani banda al'ada da canfi. Ko fatiha bai iya ba, irinsu ne suke ƙulla irin abubuwa sai su sa maka a wuya, wani a hannu. Sai ga mutum yana tafiya kawai duk wayewarka ka koma ba ƙauye.
Gaskiya.
Allah ya sauƙaƙe. To kowa ba inda Allah ba zai jarraba shi ba, wani da lafiya, wani da rashin lafiya, wani da arziki, wani da talauci, wani da mulki, wani da talakanci. Wani akan a ce zai sauka daga kujerarsa zai je gun kowane boka wallahi. Jariri ko sun kai 1000 inda zai same su, gara ya murkushe su ya samu kujerarsa ta tsaya da gindinta. Ba irin tsafin da ba zai yi ba. In an ce sai an kashe jariri 100 sannan kujerar kan nan fa ta zauna da gindinta, zai ce in an kashe 100n zai yi? Eh, ya ce to abi
Ina?
asibitoci.
Eh?
Ke nurse, doctor, miliyan 5 muna son jariri.
Ashe yana da kuɗin ma.
Miliyan 5 muna son jariri.
A karam kallahu.
Sai ya yi haka, ya yi haka. To ya za a yi ce a'a, muna so za mu rene shi ne. Inda irin waɗanda ba su da gata in an samu. To mai gatan zai tsira ne miliyan 5 tana nan?
To. Wallahi za ta ɓoye shi.
Eh? Mai gatan ba zai tsira ba ai. Wayansu kuma an tura su nema.
Hmm?
Yanzu na yi gaga ana ta sato su. Kashe 100n ba wani abu ba ne a gunshi in dai kujerarsa za ta zauna da gindinta. Wani ba to ai wani ba jinjiri ba, wani ko kadangare ba zai iya kashewa ba don mulki, saboda yana da tsoron Allah. Wani kuma wallahi in jariran garin nan za su shiga hannunsa, inda ya san zai tsaya da gindinsa akan kujeransa zai iya murƙushe su
Subhanallah.
akan mulkin shi. Shi yasa yawanci wa'yansu in sun hau mulki sai kaga ba su da imani, don dama ta hanyar rashin imani suka hau kujeru. To wanda ya samu mulki da tsafi, yaushe ne zai ji tausayinka? Yaushe? Allah ya kare mu. Shi yasa sai Allah ya ce,
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Kai, Allah da rahama yake. Komi kamar fa kawai sai ya gayyace ka ya ce ka zo ka tuba in yafe ma. Ka ƙare masa tsiya, sai kuma ya kira ka ya ce ka tuba mana in yafe ma. Ba ma kai za ka zo ba, ba ka zo ba yana gayyar ka, ka zo ka tuba a yafe ma. Ga rahama ina da ita zan baka. Amma duk da haka wani ba zai tuba ba. To duk abun da mutum ya aikata a duniyan nan, babu wanda Allah ba zai gafarta shi ba in an tuba. Wannan aya ita ce ayar da tafi kowace aya kwantar da hankalin mumini mai imani. Don ita ce za ta sa ka ba za ka fudda tsammani da samun aljanna ba. Kamar yadda Ayatul Kursi ita ce ayar da tafi girma a Alƙur'ani. Ayoyin inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fashai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ita ce ayar da ta gamo Mas'alolin alkhairi wanda ake kwaɗaitar da mutane yin su da mas'alolin sharri da ake hana mutane yin su. Wannan ayar kuma ita ce ayar da take tabbatar da lallai mumini zai samu aljanna. Mumini ba zai dawwama a wuta ba, shi yasa ayar tana da daɗi. Amma duk da kasancewar ayar nan tana nan fa, in Allah bai wa mutum rabo ba sai ya kasa tuba. Lokacin da kafin ayar nan an kawo ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle waɗanda ya ƙatuluna nafsan lati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna. Wala ne. To waɗannan ayoyi waɗanda suke cewa lalle mutanen da duk suka yi wa Allah shirka, yad'una ma'allahi ilahan akara, waɗanda suke kiran Allah wanda wato suke kiran waɗansu alloli ababen bauta akar daban wanda ba Allah ba, da waɗanda suke kisan kai ba da dalili ba, da waɗanda suke bi suna zina haka kawai, in sun mutu gaba ɗaya za su dawwama a wuta cikin wulaƙanci. Sai mushrikai suka ce, to menene na musulunta? Mu wannan duk aikinmu ne. Shirka mun yi, kisan kai mun yi, zina mun yi. To kuma ƙur'ani ya ce duk wanda ya mutu da haka fa yakhludu fihi muhana. Sai aka ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani. Ka duba fa ka gani, wai ashe shirka ma in kai, in dai ka tuba kafin ka mutu, Allah zai yafe ma. Sannan kisan kai in kayi, tunda bawan Allah ne ka kashe, to he ka tuba gun Allah, Allah zai yafe ma in dai ka tuba kafin ka mutu. Zina in kai, in dai ka tuba kafin ka mutu, Allah zai yafe ma. Sai in baka tuba ba ka haɗa waɗannan ayyuka guda uku, ga shirka, ga kisan kai, ga zina, to wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mai yin su zai dawwama a wuta. Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama cikin azaba yana wulaƙance. Amma in ka tuba fa kafin ka mutu, duk an yafe maka. Yanzu wannan ƙaramar rahama ce. Bawan Allah ya kashe rai 100 ba ɗaya, ya zo ya nemi tuba. Ina zan samu tuba? Aka nuna mar wani mai ibada, ashe ba malami ba ne, mai ibada ne kawai, ibada yake yi tukuru amma bai da ilimi. Sai aka ce ka je gun shiga ya can, su sun riƙe shi a matsayin malami, ashe abidi ne kawai ba alimi ba. Sai ya je ya same shi ya ce na kashe rai 100 ba ɗaya, ina so in tuba, akwai ƙofa tuba? Ya ce kai babu. Ya za a yi ka kashe rai 100 kuma a ce ka tuba yanzu? Ina zai yiwu? Ka gusa kusa da ni ma kar bala'in ka ya shafe ni. Ya ce ba hali, ya ce ba hali. Sai ya ba shi haushi, tunda har ba hali to me zai zan tsaya ina sassautawa? Sai ya kashe shi kima. Sai ya zamana yanzu ya kashe rai 100. Sai sake neman ina zan samu wanda zamun fatawa, ni fa ina so in tuba. Sai aka kwatanta masa malami, shi ba abidi ba ne, shi malami ne. Da ya je ya gaya mara ce wai ai ba mai shiga tsakanin Allah da bawa wajen tuba, maza ka tuba Allah zai karɓe ka. Inna Allah ya gafiru dhunuba jami'an. Allah mai karɓar tubanka ne, zai gafarta maka zunubinka gaba ɗaya. Abu Dharr al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu bai da shirka ya koma ga Allah zai shiga aljanna. Wa in zana wa in saraka. To shi da aka faɗi cewa in dai har mutum ya je da imani ba shirka zai samu aljanna.
Sai ce wa in zana wa in saraka, ko ya yi zina ya yi sata? Ya ce eh. Ko ya yi zina ya yi sata? Ya ce eh. Ya ce kai ko abokinsa bai so, sai ya je aljanna in dai har bai mutu da shirka ba. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, don Allah yana gafarta zunubi duka. Wannan bawan Allah ya ce masa, maza ka tuba, Allah zai karɓe ka, kuma ka bar ƙasar nan ka koma guri kaza gurin masu imani, ka zauna cikinsu domin ka ci gaba da bautawa Allah. Ya kama hanya zai tafi, ya je dab da shiga garin kawai sai ya faɗi ya mutu. Bai taɓa yin sallah ko sujjada ɗaya ba. Allah ya karɓe shi saboda ya yi tinkari gurin da niyya mai kyau da nufin tuba. Kisan kai ko mutum 100 ya kashe, ba sai an ce mar ya ƙwace kayan mutane ba, mai kashe jama'a kan ba sai an ce maka ya yi zina ba, ba sai an ce ma ya yi kaza ba, amma saboda kyakkyawar niyyarsa ta tuba, Allah ya karɓi tubansa. To waɗannan mushrikai suka ce, to mu mun yi ayyukan nan duka, yanzu kuma kana kiran mu zuwa ga musulunci, mai amfanin musuluncin mu don mun zo? Ba irin aikin da ba mu aikata ba, irin ayyukan da kake cewa ba su da kyau, mai yin su zai shiga wuta. To mu yanzu idan muka tuba, menene ma amfanin tubanmu? Shine Allah subhanahu wataala ce, kul, ka ce musu, ya ibadiyal ladzina asrafu, ya ku bayina waɗanda asrafu ala anfusihim, kuka yi barna a kawunanku, kuka yi ta saba wa Allah, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Wani tsoho ya zo yana dogara sanda, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina da laifi ƙanana da manya, akwai ƙofar tuba? Zaka ce la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ku tuba, Allah zai gafarta mu. Wahashi wanda ya kashe Hamza, ka san ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji haushinsa kamar sa, wanda ya kashe Hamza a Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya yi haƙuri, ya kira shi akan ya musulunta. Sai ce, ya zan yi in musulunta? In na musulunta ma Allah ba zai karɓe ni ba, ni da na kashe Hamza, na yi kisan kai, ba Hamza kaɗai ba, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, sannan in na musulunta ma ya za a yi Allah ya karɓe ni? Sai Allah ya ce, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Waɗannan kalmomi suna da daɗi a gun masu imani. Idan ka karanta wannan sai ka ji daɗi cewa eh lallai ashe tuba da muke da istighfari zai samu mu tsira insha Allah. Kar ka yi sakaci kana sabon Allah ka daina tuba. Kullum ka tabbatar da ka tuba, ka yi istighfari, ka tuba, musamman ma mutumin da ya kai ga yayi shekaru yana kusa da komawa ga Allah, to ya ci gaba da tuba. Domin haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana me tawwaba. Kenan idan kaga lokacin mutuwarka ya kusa, ka ci gaba da yin tasbihi, kana yawan istighfari, kana yawan tuba, don Allah mai yawan karɓar tuba ne. Tunda kai ka kusa mutuwa, to ka koma ga Allah, kai ta tuba, kana istighfari, kana yawan tasbihi. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wace alama ce za ta sa in gane na kusa mutuwa? Idza jaa nasrullahi, idan kaga taimakon Allah ya zo, wal fathu, kaga an yi fatahu Makka ko ina garuruwa, wa ra'aitan nasa, kaga mutane, yadkhuluna fi dinillahi, suna shiga cikin addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a. Bayan da mutum ɗaya ne zai zo ya musulunta a ɓoye, sai kaga an zo, shugaba ya taho da jama'arsa, sun zo sun karɓi musulunci. Wannan garin ma an zo an karɓi musulunci, ko ina musulunci yake yayi. To ka sani fa ka kusa komawa ga Allah, manzancinka ya cika. To yanzu menene? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka ci gaba da yin tasbihi, kana neman gafarar Ubangijinka, innahu kana tawwaba, don shi mai yawan karɓar tuba ne. To kaga yana daga alamar da zaka gane ka kusa mutuwa, kai ma Daga lokacin da ka haura 40, akwai alama. Lokacin da ka ga furfura ɗaya biyu a fuskarka, duka wannan alama ne. Lokacin da ka ga ka yi ɗa, wannan ma alama ne. Daga lokacin da ka ga ka balaga, wannan duka alama ne. Tun da kana ɗan jariri, ka zama ɗan yaye, ka zama ɗan tal tal tal, kana tafiya da kyar, ka zama yaro, ka zama saurayi. Gashi har ka balaga, yanzu kana da littafi ana maka rubutu. In kai mai kyau a rubuta, in kai mara kyau a rubuta, in kai aikin yan wuta a rubuta, in kai aikin yan aljanna a rubuta. To ai alamar ka kusa mutuwa ke. To ya kamata ka ci gaba da tuba. Tunda har ka san komi kai za a rubuta shi, yana nan rubuce, to ya kamata ka ci gaba da tuba don a riƙa goge maka mummunan aikin da aka rubuta da. In ba tuba kai ba fa, duk abin da aka rubuta fa, ranar tashin alkiyama za ka je ka tarda shi. Kuma a baka ka karanta da kanka, kar ma ka ce kage aka yi maka. Iqra kitabaka, a ce ka karanta littafin aikinka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishe ka hisabi yau, kai da kanka ka karanta da kanka. Lokacin da mutum ya ci gaba da karatu, wuri kaza na yi kaza, rana kaza na ce kaza, rana kaza na danne kaza, na ƙwace kaza, na yi kaza, komi kankantansa sai gan shi a rubuce. Sai ce mali hadal kitab, wani irin littafi ne wannan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne? Ƙaramin aiki ma irin kaza yanzu shi ma an rubuta shi. Wai abu kaza ma da nai ashe ba ana sane da shi, shi ma har an rubuta shi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ballantana kuma a ce ka taba Allah, ko ka taba addini, ko ka taba bayin Allah. To ba akwai haɗari, zaka tar da zunubin him gashi nan a tare in dai baka tuba ba. Amma in ka gaggauta tuba kafin ka mutu, duk sai a je babu shi. Mala'ikan da ya rubuta ma an mantar da shi, baya ma tuna ka taɓa yi. Shine daɗin tuba. Kar ka tuba kuma wata rana in ka tuno abun ka ji daɗi. Ce kai kai, da mun yi abu kaza fa. Kai, ai lokacin da muke yara samari, lokacin kaza da kaza da kaza mun yi kaza. To shikenan, yanzu ka tuna wa mala'iku sai su mai da rubutu. Tunda ka tuna ka ji daɗi, maimakon ka yi nadama ka yi shiru, sai ka tuna sai ka ji daɗi har kana ba da labari. To mala'ikun sun tuna, ah, dama fa ya taɓa yi ko? To ina rubutun? Babu. To ba mu rubuta ba ashe? Sai a maida rubutu kawai. Da kuma Allah ya goge ya mantar da su saboda tubarka. To sai ka dawo kuma kana marmarin abun, kana sha'awa, har kana gaya wa mutane irin abun da ka yi. Wani fa idan aka zo ana laifi, ana yi wa yara fada, ce kai ya ku bar su, mu abun da muka yi ai ba su kama kafar mu ba. To kaga wannan ba ƙwarewa ba ne a rayuwa. Ya kamata duk abun da kai ya wuce ya wuce, kar ka riƙa tuna shi har kana jin daɗi. In ka tuna shi kai bakin ciki. Annadamu alama fata wan niyatu alla ya'uda ila dhanbi. Shi yasa Allah ya ce kul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladzina asrafu, ya ku bayina da kuke barna, ala anfusikum, akawunanku, la taqnatu min rahmatillahi, kada ku yanke tsammani daga samun rahamar Allah. Duk abin da kake aikatawa, kar ka yanke tsammanin samun rahamar Allah. Wani bawan Allah ya ce wani wani Allah ba zai taɓa yi masa gafara ba, saboda ya ga ya danna ta'asar da mai yin irinta sai dai dawwama a wuta. Shi kuma kawai ya ce wani ai ba yanda za a yi Allah ya mar gafara. Sai Allah ya ce wai wai wai, wa yake mun shishigi a cikin bayina har yana cewa wai ba yanda za a yi in yi wa wani gafara? To na gafarta masa, kai da ka faɗi hakan kuma na ɓata aikinka. Shi ɗin aikinsa sai ya ɓaci, shi kuma wannan ɗin aka yi masa gafara, shi ya dawo mutumin kirki, wancan ɗin kuma ya lalace. Akwai kissar da in ta inganta, wa da ƙane ne, ƙanen tagadari ne, ko da yaushe kawai shi banda iskanci da neman mata, shaye-shaye, in ka ɗan yi kuskure ya ɗan gobe ka kawai ya fisge. Shi kuma wan mutumin kirki ne, yana ta karatu, yana ta ibada, kullum ya sa ƙanin a gaba yana marfada, ce kai ya yaya don Allah ka yi harkar ka in yi tawa. Shiriya ai ta Allah ce, ka bar ni kawai.
Shi kuma yana nan yana taiwa ƙanin faɗa. Wannan kissar abin da zake karantarwa, abin da ya sa shi wannan malamin ya kawo ta a littafinsa, don ya nuna maka in Allah ya yi ka ɗan wuta, in baka yi sa'a ba sai ka zama ɗan wutan. Sannan kuma in kana gadara, kana rena waɗansu, kana cewa su ‘yan wuta ne, ‘yan wuta ne, sai Allah ya jarrabe ka. Shi kuma sai yana cewa ne kai kam ka shiga uku wallahi. Ba ka da aiki sai yankin ɗan wuta. Mutuwar ka ke da wuya, kai kam ɗan wuta ne. Kai dai wallahi kai la'anan ne ka daina. Rannan kawai nadama ya ta zo wa ƙanin. Sai ya tuna, kai, ya kamata fa ya koma gun ɗan uwansa su zauna su bauta wa Allah. Shirmen nan bai kamata ba. Shi kuma can shaidan ya zuga shi. Ya ce shekaranka kaza kana nan baka taɓa ɗana duniya ba. Yanzu baka ji an ce Allah mai gafara ba ne? Kai ma ka je ka ɗan ɗana mana, in ya so ka dawo kai ka tuba. Kawai ya kamo zai sauko daga kan benen. Irin benen da ake yi na da. Sai yana gangarowa, shi kuma ƙanin zai hauro. Ya zo ya same shi ya ce masa ni na tuba, ba zan ƙara ba. Shi kuma zai gangaro ya je ya ɗanɗana sabon Allah shi ma don ya tuba. Kawai sai suka yi karo da juna, sai suka gangaro daga kan matattakalai, sai suka faɗi duka suka mutu. Wannan ya faɗi da mummunar niyyar zai tafi sabon Allah. Duk shekarun da ya da yana ibada suka lalace. Wannan kuma da kyakkyawar niyyar ya tuba ya hauro, sai Allah ya masa gafara. Ku duba fa. To duk abin da za ka yi ka tsare kanka, shaidan yana biye da kai wallahi. Shaidan yana bin ka, baya barin ka. So yake yaga kawai ka cika da rashin imani. Allah ya taimake mu. Don haka la taqnatu min rahmatillahi, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Allah ya ce wa anibu, ku koma, ila rabbikum, wajen Ubangijinku. Shine ma'ana naba, ya koma. Nibu, ku koma. Da kamar mutane sun bar Allah sun koma suna fama da wani abu wanda ba Allah ba, to sai Allah yana kiran mu mu komo wajen Allah. Kun mai da duniya tamkar ita ce Allah, kun mai da abu kaza tamkar shine Allah. Ku bari ku dawo gun Allah da ya halicce ku. Shine ma'ana wa anibu, ku dawo, ila rabbikum, wajen Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku sallama zuwa gare shi, ku sallama al'amarin ku gaba ɗaya zuwa ga Allah. Shi yasa musulunci ake kiransa Islam, saboda shi musulmi ya sallama al'amarinsa gaba ɗaya ga Allah. Ka miƙa wa Allah al'amarinka, ba ka yi sai yanda ya ce, ba ka haramta abu sai in Allah ne ya haramta shi, ba ka halattawa sai in Allah ne yake halal, ba ka shiga sai in ya ce ka shiga, ba ka fita sai in ya ce ka fita. Wa aslimu lahu, ku sallama al'amarinku zuwa ga Allah, min qabli, tun gabanin, an ya'tiyakumul azab, tun kafin azaba ta zo muku, summa la tunsaruna. Idan har ta riske ku ba ku tuba ba, ba ku dawo kun komo gun Allah ba, mutuwa ta same ku kuna jingine da wasu ba Allah ba, to ba mai taimakon ku, la tunsaruna, wallahi ba mai taimaka muku. Kar ka yi tsammanin in ka mutu da shirka akwai ceton mai ceto da zai bi ta kanka, wallahi babu. Ka dawo ka rungumi Allah subhanahu wa ta'ala kafin ka mutu. In ka kuskura ka mutu kana kiran wani Allah, to ka sani a rannan fa ba mai taimakonka, la tunsaruna, ba za a taimake ku ba. Taimakon Allah da taimakon bayin Allah managarta waɗanda suke ceto duk ba zai shafe ka ba, saboda baka dawo gun Allah ba tun kana da rai. Wa anibu ila Allah. Kaga kenan, ko da ka ce na dawo gun Allah da baki, in dai har kana shirka a ɓoye, ka dawo? Baka dawo ba. Musulmai mun ce fa mu musulunta, mu musulmai ne.
Me yasa kuma ba za mu sallama wa Allah al'amarinmu ba bayan ya ce wa aslimu lahu, ku sallama zuwa gare shi? Sai mu riƙa sallama al'amarinmu ga wa'yansu waɗanda ba Allah ba, muna saba wa Allah. Ku duba yadda duniyar musulunci ta sallama kanta ga turawan duniya, aka bar Allah. Yanzu musulmai yadda suke da yawa a duniya, idan ƙur'aninmu muka sa a gaba da sunnar annabinmu muka sa a gaba, karantarwar da Allah da manzo suka mana shine muka sa a gaba, shugabanninmu suka riƙe suke kiranmu a kai, akwai wani ɗan ƙaramin arne da ya sai zai rinjaye mu? To amma ina, mun saki littafin Allah, mun saki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saki tsarin musulunci, mun kama tsarin turawan duniya. Duk abin da suka gitta kawai sai a riƙe shi kamar wahayi ne Jibrilu ya kawo yau, kamar yau wahayinsa ya sauka, sai kaga an watsar da Qur'ani kawai an bi. To ina wa anibu ila rabbikum, ina komawa zuwa ga Ubangiji yake? Ina kuma wannan da aka ce aslimu lahu, musallama masa, musallama komi namu ga Allah, ina sallama take? Mun sallama kanmu, mun sallama tsarinmu, mun sallama komi ga turawan duniya, mun bar Allah. Wannan ba za a gane kuskuren ba sai in an je lahira. A yanzu mai faɗin haka ma sai a ce kawai shi har yanzu wa'azin ƙauye yake yi. Eh, wannan wa'azin irin na 'yan ƙauye ne. Amma wa'azin 'yan birni wanda suka waye su ne masu daidaita turawan duniya da shari'ar Allah, ko masu fifita ta da shari'ar Allah, wanda suke ɗaukan arne da musulmi ai duk ɗaya ne, ai dukan mu bayin Allah ne, ya kamata duka ai mu'amala iri ɗaya. Don haka saɓawa Majalisar Ɗinkin Duniya haɗari ne. To saɓawa Allah fa?
Shi ne babban hatsari.
Eh?
Shi ne babban
Da saɓawa Allah da saɓawa Majalisar Ɗinkin Duniya ne yafi?
Majalisar.
Majalisar Ɗinkin Duniya in an saba mata takunkuminta ba za a sai kayan ka ba, za a sayar ma ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu in aka ƙi zuwa a sai kayan ƙasar mu, aka ƙi zuwa su saya, ko mu je suka hana mu sayowa, in muka yi noma fa za su hana Allah ya mana ruwa?
Wane su?
Eh?
Wane su?
In muna kiwo za su hana dabbobin su yi? To in mun yi noman abin da za mu ci, muna ci muna addinin mu fa?
Lahiya lau.
Ba za mu kai shekarun da za mu yi a duniya ba mu mutu mu tafi aljanna? Amma ina, to ai ina za ku samu kaza, ina za ku samu jirage, ina za ku su jiragen suwaye suka yi su? Ba mutane ba ne? Ku ba za ku yi ba? Eh?
Kan kallahu.
Eh. Da su ma ai ba su iya ba, suka dage suka yi. Kuma wallahi mai addini in ya dage sai ya fi kowa ma basira. Ko ma'adanan ne babu a ƙasarmu?
Akwai nan masu
Duk a ina suka bi ma suka sato abubuwan? Ba a ƙasashenmu ba ne? Duk da mu suke tinƙafo wallahi. Ƙarya suke yi da suke cewa za su mana takunkumi. Idan da ƙasashen musulmai, ai ba wanda ya kai ƙasashen musulmai arziki, idan da ƙasashen musulmai duk sun haɗa kai suka ce eh mun yadda ku mana takunkumin, mu kuma ƙasashen musulmai za mu haɗa kanmu, wallahi da kansu za su zo su nemi sulhu. To amma lalacewar mu, mun mai da kawai su ɗin nan tamkar alloli, ai in ka saba musu ka shiga uku. Sai su yi ta tsara mana shirka, su yi ta tsara mana kafurci, muna tabi, muna ta saba wa Allah. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Wattabi'u, Allah ya ce ku bi ahsana ma unzila ilaikum, mafi kyawu wanda Allah ya saukar muku. Ga abin da yafi kowane tsari kyau Allah ya saukar mana, Alqur'ani. Ga manzo zaɓaɓɓe da Allah ya zaɓa ya darje duk halittar duniya, ba mai kaifin tunani da basira da hazaƙa irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka bashi aka ce ya fassara mana Alƙur'ani, ga sunnar sanan ya fassara mana. To me yasa ba za mu bi ba?
Kuma Allah yana cewa mu bi, ittabi'u, ku bi ahsana ma unzila ilaikum, mafi kyawu da mafi kyawu abin da aka saukar muku, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Ku yi maza maza ku bi wannan fa, min qabli an ya'tiyakumul azab, tun kafin azaba ta zo muku ta same ku ba ku bi ba. Mana Allah yana kira mu mu yi maza maza mu bi fa tun kafin azaba ta zo. To yaya idan azaba ta riga ta zo ba a bi ba? Sai a tuba a lokacin? Tuban zai yi amfani? Fargajaji. Bagtatan, don ita azabar in ta tashi zuwa kwatsam, shine bagtatan. Kwatsam haka kawai take isko mutane. Wa antum la tashkuruna, ba ku sani ba kawai, ba ku ji a jikinku ba ma, kawai sai ku ji kawai alkiyama ta zo. A to yanzu ka shiga mota kana ta tafiya, kuna ta taɗi kaya yau, kawai sai ku ji ta fada wani wuri kun mutu. Me rage a alkiyama? Eh, kukan ba an gama da ku ba? To wallahi kwatsam abun yake zuwa. Kuma Allah yana iya aiko bala'in da zai ɗebi mutane da yawa cikin lokaci kankani. Ba wai irin wannan bala'in na ƙarya da kuka ƙirƙiro don ku kashe musulunci ba. Ba irin wannan ba, wannan kam ai ƙarya ne, sun yi sun yi ma yaƙi yayi har yanzu wallahi.
Da kansu sun san.
Suna son yayi yaƙi.
Allah.
Corona nan dai so suke ta yi yawa taƙi, Allah bai yarda ba. Mu kuma muna ta addu'a Allah ya murƙushe ta.
Amin.
Su kuma suna ta ƙoƙari sai ta zo, sai to ta ƙaƙale ƙaƙalen wani ya kamu fa, wani ya kamu fa, wai a kawo agaji. Su ‘yanci da ciwo. To Allah bai yarda ba, ta ƙi ta yi yanda suke so, so suke ta yi ta kashe mutane, kuma Allah bai yarda ba. Mutuwar da ake yi ta kyauta ta fi ta corona yawa wallahi.
Wallahi ba ta haɗu ba ma malam.
Eh?
Ba ta haɗu ba ma.
Yanzu tun da aka fara corona mutum nawa ne suka mutu a Son?
Ko ba ta zo Adamawa ma an ce mutum ɗaya ne.
Eh? A'a, mutum nawa suka mutu a Son local government?
Ko mutum ɗaya ba mutu ba. Ai babu.
A'a, mutuwar kyauta ba corona.
Wa ya san iyaka malam? A wannan kuma sai Allah.
Eh?
Sai Allah ya sani. Wannan sai Allah ya sani.
To corona fa Adamawa tun da aka fara taɗi.
Ko guda ba ta kashe ba.
Wanda aka ƙago ɗin ma aka ce ya kamu, na ƙagen ma bai mutu ba, ya ƙi mutuwa. Tunda ba da gaske ba ne ya ƙi yarda ya mutu.
A malam, to mutuwar yadda ake yi.
Ba a yarda.
Malam.
To Allah ya sauke. To shi Allah sai ya so abu yake faruwa. In Allah bai yarda ba wallahi su kururuta. Turawa sun hango wannan bala'i ne ya fi yaƙin duniya na farko, don haka a rurrufe ko'ina, ibadu a daina, taro a bari, kowa ya killace kansa, a koma a gudu, heka ce ya juju ne suka faso.
Mun ba wurin gudu malam.
Eh, kuma abun yaƙi yayi yanda suke so, kullum kururuta suke.
Wallahi ba wurin gudu.
Corona kuma Allah ya lafar da ita, kuma in Allah da ta lafe kenan, kuma ba za ta je, ba za ta yi yanda arnan suke so ba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Yauwa, mu kwantar da hankalinmu. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai anda Allah ya dora mana. Abin da Allah ya dora mana na ajalin mu kam gashi nan muna ta mutuwa ai.
Wallahi.
Jiya ma mutum nawa muka kai a garin nan?
Suna da yawa malam.
Kabari nawa aka yi a garin nan yau, daga jiya zuwa yau? Wannan kaga wanda Allah ya dora mana, kowa ajalinsa shi zai kashe shi. Wallahi ajalinka ba za a fasa ba. Ajalinka ce kai yanzu tunda da ajalinka mota ne, amma yanzu corona ne za ta kashe ka, zai yiwu? Dole motar za ta kashe ka, kuma corona ta yi ta yi ta gama, in ba ita ce ajalinka ba wallahi ba za ka mutu ta corona ba.
Allah ya saka da alheri.
To me na tada hankali?
Ƙara kwantar da hankali ma.
Ya za ka tada hankalinka ma akan abin da Allah ya riga ya gama da kai tun da daɗewa, tun ran gini ran zane, tun ran da aka halitto ka aka ce ga abin da zai kashe ka. Wani fa ƙaya ce za ta soke shi ya ce ladde natti mu wallahi ladde. Jeji ya shige shi, kuma a yi magani, a yi magani, ƙayar ita ce ajali. Ba maganin da zai hana ƙayar ta kashe ka, ko ba a taɓa gani ba?
Ana yi mana.
Eh?
Ana yi.
Wani fa nono zai sha kawai ya kama amai, ya kama amai, tun yana yin aman abinci har ya yi aman Jini. Na taba gani.
Insha Allah.
Aka rasa me yayi a cikin nonon nan. Kuma ba shi kaɗai ya sha nonon ba, balle a ce wata guba. Ko kuma a daidai inda ya sha ɗin ne Allah ya sa ajalinsa kenan. Yayi ta yi har ya kama aman jini. To wallahi duk abin da aka ce ajalinka ne shi zai kashe ka. Babu yadda za a yi ajalin wani ya kashe wani. Ajalin wani bai kashe wani. Mu musulmai ya kamata mu sallama wa Allah. Wa anibu ila rabbikum. Musulmai, kowa ya koma zuwa ga ubangijinsa, ya maida al'amarinsa ga Allah. Wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah komi. Ku sallama kawai, Allah shi ke yin komi. Insha Allah hankalinka kwance za ka mutu.
Eh mana.
Ƙwarai kuwa, hankalinka kwance za ka mutu.
Allah ya saka da alheri.
To ai wanda ya tada hankalinsa zai mutu da shirka in yayi wasa. Wanda kuma kaga Allah ya taimake shi ya mutu da tauhidinsa, to ya mutu hankali kwance. Ba tashin hankali kamar ka mutu da shirka. Allah ya mana daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattabi'u, ku bi, asana ma unzila ilaykum, mafi kyawun abin da Allah ya saukar muku, ba abin da ya fi alqur'ani, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku yake, min qabli an ya'tiyakumul azabu, ku yi ƙoƙari ku yi riko da shi kafin azaba ta same ku, bagatatan, kwatsam, wa antum la tashkuruna, ba ku sani ba. Allah ya ce:
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساكرين.
Ku duba ku gani ba, lokacin da mutum ya koma ga Allah ko kuma ya ga mutuwa, da yawa nadama ake yi. Sai mutum ya yi ta ƙoƙarin kuma a lokacin da za a bar shi mana ai zai yi aiki, a maido shi ya koma ga Allah. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Yace ayu akira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wannan duka fa mutum idan ya ga bala'i zai riƙa tunanin irin wayannan al'amurra: ina ma da za a ƙyale ni in dawo duniya, in yi kyakkyawan aiki, in yi sadaka, in yi zakka, in yi haji, in yi ibada mai kyau kamar yadda Allah ya ce in koma zuwa gare shi, in mai da al'amarina ga Allah, in zama mai dogaro da Allah, in zama mai yi don Allah. To amma lokaci ya gure ai. Lokacin da aka nemi mutum ya yi hakan din bai yi ba. Lokacin da kuma yanzu yake ƙoƙarin zai yi, to ba lokacin ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce menene?
أن تقول نفس.
An taqula nafsu, mutum ya dage don kar a je wani lokaci da rai za ta riƙa cewa, an taqula nafsu, rai ta riƙa cewa ya hasarata, ya asarata. Daga zarar lokacin mutuwarka ta zo, kaga mala'ikun da suka tinkaro ka za su ɗauranka, a nuna maka hanyar tafiyarka kawai, daga nan za ka gane ashe rayuwar asara ka yi. Sai ka ji mutum yana cewa ya hasarata, ya kaiton asararsa, alama farrattu, sai ce akan abun da na yi na sakaci, fi jambillahi, ta gefen addinin Allah. Na zauna a duniya na ɗauka neman kuɗi shi zai fitar da ni, neman kuɗi shine burgewa, neman mulki shine burgewa, neman ado shine burgewa, gini mai kyau shine burgewa, abun hawa mai kyau shine burgewa, abokanai shine burgewa, jama'a shine burgewa, watayawa a duniya ai ta jujjuyawa shine burgewa. Na ɗauka shine burgewa. Alama farrattu, akan abun da na yi sakaci, fi jambillahi, ta gefen Allah, addinin Allah da aka ce in zo in yi a duniya ban yi ba. Wani fa sai ya rayu shekara 60 bai iya Fatiha da tajawidinta ba wallahi. Shekaranka 60 Fatiha ta gagare ka da tajawidinta, Fatiha ta gagare ka baka san ma'anarta ba. Wani ya shekara 60 bai iya salatin annabi na asali ba.
Eh?
Salatin manzon Allah mai kyau bai iya.
Sai salatul fatihi.
Don Allah wannan ya ba zai ce alama farrattu fi jambillahi lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo?
Kai ko da yaushe ƙirga kuɗi, miƙa kuɗi, karɓar kuɗi, tara kayan kuɗi kawai, ba ka tuna addininka yana da lokaci. Ba a hana ka neman kuɗi ba, ba a hana ka karɓar su ba, ba a hana ka miƙa su ba, amma ka sani fa wannan su zamanto wasiɗa. Ga abin da aka ce maka dole ka yi, to ka sama masa lokaci. Awa 24 baka da time ɗin zuwa karatu, baka da lokacin zuwa makaranta. Allah ya sauke. Ya kamata mu shiga taitayin mu wallahi. Lokaci zai zo da mutum zai ce alama farrattu fi jambillahi, kaiton abun da na yi sakacinsa akan addinin Allah ta gefen Allah. Wa in kuntu, ko da da a duniya lokacin da muke can ma, in muka ga ɗalibai masu addini, malamai masu wa'azi, mun kasance lamina sakhirina, cikin masu yi musu izgilanci. Yawanci wanda duniya ta dame shi, shi ba wanda ya tsana kamar mai faɗin gaskiya. Mai faɗin gaskiya ne kawai ake wa izgilanci. Ɗalibi shine abun yi wa izgilanci, malami shine abun yi wa izgilanci, addini shine abun yi wa izgilanci. Yace yau ga mutuwa ta same shi, ya yi sakaci, bai rayu akan addini ba, ya rayu akan duniya, bai rayu yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin Allah, yana son malamai, yana son ɗalibai ba, ya tsane su, izgilanci yake musu. La kuntu minal sakhirina ko? Lamina sakhirina. Allah ya kare mu. Aw taqula.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ko kuma ka ji mutum yana cewa, kaito, wannan asara ta kai asara, yanzu gashi mutum ya karkare duniya, baya cikin shiryayyu, ina ma da. Aw taqula, mutum ya ce wai, law anna Allah hadani, ina ma ni ma da Allah ya shirye ni, lakuntu minal muttaqina, in zan cikin masu takawa. Eh? Kamar fa ka zauna baka zuwa ko ina, baka da gona, baka da kiwo, baka da komi, baka sana'a, sai ka ga wani da katuwar mota, ka ce, kai, ina ma ni ma da na samu irin wannan.
Mun riko su wai.
To za ta samu?
Malam.
Haka kawai. To wai haka nan shi ma wai ina ma da a ce Allah ya shirye shi mana ya zama cikin masu takawa, masu zuwa aljanna a rannan. Ba zai yiwu ba wallahi. Aw taqula hina tara al'azaba. Lokaci ya cika? To Allah ya mana daidai. Waɗannan abubuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana kashedinsu. Kar mutum ya riƙa ainihin jinkiri, ya zo ya yi fargajaji, wai sai rana ta zo sannan ka gane, sannan ka ce, eh, lalle ashe gaskiya ne. Kaza wani yanzu yana nan yana jira wai bari dai a mutu ya gani, wai wutan nan gaskiya ne, aljannan da ake faɗi gaskiya ne. To ranan da aka mutun kaga gaskiya ne, to ya za ka yi? Ya za ka yi ka dawo ka gyara? Eh? Aka ce kai akwai fa yan fashi a gaban nan, kar ka je. Ce shi sai ya je ya gansu cal da cal tukun. Sai ya je ya shiga tsakiyarsu, sai ya gansu, suka gan shi, sai ji daɗi. Eh? To amma da aka gaya wa wayannan fa, sai suka yi kwana, sai suka koma gari na baya, suka je suka faka, sai da aka yi shuru. Shi kuma ya je ya shigar da kansa. To don haka duk wanda aka masa gargaɗi bai ji bai ce shi sai ya ga kwakwaf. To in ya ga kwakwaf ɗin kuma ba alheri. Don haka mu bi Allah, mu koma ga Allah, mu bi littafin Allah, mu bi sunnar Manzon Allah. Kafin mutuwa ta same mu, ta same mu akan tafarkin Allah, mu sallama wa Allah al'amarinmu. Kada neman duniya ya hana mu neman lahira. Mu kasance masu neman biyu, kar mu tsaya a ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga ashe musulmi ana so in ma zaka nemi duniyar mai kyau, zaka nema ta hanyar halal. Sannan kuma kar ka tsaya a duniyar, ka tsaya kuma wani lokaci in an same ka kana neman lahira, tamkar duniya bata dame ka ba. Yanda za a same ka ka dage kana neman duniya, to idan aka juyo kuma aka same ka a wani lokaci a tarda ka wurjanjan kana neman lahira, kamar ma baka taɓa neman duniya ba. To haka ake son musulmi. Amma kai ka zama na duk inda aka